اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ولا ترزقنا بها فهما فاهما وذوقا ذائقا فهم النبيين والمرسلين فهم عبادك الصالحين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، فهم لا يترك باطلا إلا ولاه ولا مشكلا إلا حله ولا دقيقة من الدقائق إلا كشفها، وترزقنا بها تذكر ما قرأنا أو سمعنا أو ألهمتنا أو فتن به علينا إنما جئنا وأردنا، وترزقنا بها همة عالية في فضلك وكرمك يا الله الذنوب، يا حفيظ يا من لا يؤوده حفظهما في السماوات وما في الأرض، عليم بالله حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المعدل والكاتب بنظرة تأتي لنا بالظفر. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين. إن شاء الله yau za mu tashi a aya ta 20 daidai, wato a cikin suratul qiyamati, wato ce sura ta 75, inda Allah madaukakin sarki ya mana bayani akan halin mutum muzulu mutum cewa ya mace can babu shi aka yi shi, bayan kai wajen cewa ya Allah ba zai iya gane shi ba. To shi Allah ya ce kalla, wannan harfi wato istikaru harfi ne da ibtidai, bi ma'ana ala saurara ku kasa kunne ku ji. Ba ba haka ba, shi dai yuhibbuna al'ajilata, wancan mutumin da ya ce wai shi da zato ne, wato Allah ba zai iya mai halittarsa ba. Allah ce ko alama ko naka a ta tafukan hannunka za a maishe su da suke duk zama su karara ba ne manya. Shi Allah ce su dai bal yuhibbuna al'ajilata, wato suna son wai gauga a cikin a duniya bil ya'i yuhibbuna wa ta'i yuhibbuna, kuna so wato al'ajilatu mai gauga ita ce duniya. Bin da ne wannan wakilin guda guda biyu. Wa yadharuna ko wa tadaruna lahira, kuna barin lahira ita da yanzu ita ake nan da wama wata duniya da kan lokacin da kun tura ko ba gida na na zama ba, ita da ke sun ka fara gani, ita sai ga kuma da gaggawa samu sun ta shagaltar da su a suka ga wancan wata wani ya ba su ba. Wala saboda haka wala ya al'umma sai ya zama ba su aiki da hannun lahira. Wujuhun.
وجوه يومئذ ناضرة إلى ربها ناظرة. ووجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها فاقرة.
Allah madaukakin sarki yana ƙara bayani cewa wujuhun yawma idin, wasu fuskoki yawma idin, wato ranar alkiyama, ai fi yawmil qiyamati, a cikin ranar alkiyama wasu fuskoki naziratun, suna masu haske, suna masu kori-kori, hasaratan, wato suna masu kyakkyawa, wani suna masu yankayi zafi, ila rabbiha naziratun, naziratun ila rabbiha, suna masu diba wato kallo ila rabbiha zuwa ga Ubangiji, ai yarawna Allah, suna ganin Allah subhanahu wa ta'ala. Sarki ya tabbatar mai fil akhirati lahira, a cikin hakimin lahira wasu fuskoki suna ganin Allah madaukakin sarki.
Shekara-shekara, wasu na ganin sa wato wata-wata, wasu na ganin sa sati-sati, wasu na ganin sa rana ɗaya sau ɗaya, wasu na ganin sa kullum sau biyar. Ba ku gwagwaron gana su da wurin sallah ba yi sallah sau biyar ba, kullum wasu za su gana da Allah sau biyar, wasu kuma kowane lokaci suna ganin Allah, suna gana da Allah. Wanda kada ganin abokin zamanka irin tarbiyyar da Allah ya masu kowane lokaci suna ganin sa. Allah ta sa mu kokin mana don albarkar manzon Allah. Ila rabbiha nazira. Wujuhun, wasu fuskoki ko wa wujuhun, wasu fuskoki ko yawma idin, wato wannan yinin na lafiya, ba su da suna yin tsatsi, kare suna yin tsatsi, shadidatul ubusi, suna masu tsananin, wato masu tsananin iyaka, tsananin jinkewa, sun kince, sun kince saboda tashi hankali da tana da tsoro. Ta zunnu, wato wata take tuzannu, wato an tabbata tukar, an tabbata an yi fara aikata bayan su, wato musiba, wato tuzannu. Akwai tazunnu, akwai tuzannu. Nan na wa tuzannu aka za na kuwa tazunnu aka za. To tazunnu wa ba ji ba. Akwai tuzannu shi akwai tazunnu. Wani na samu na tuzannu in wata ana wata lam rabbul awwali wa rabbul sani tuzannu annaba ko wata awwali wa rabbul sani tazunnu duk suna ɗaukuwa. Tazunnu mabni lil maf'uli, tuzannu lil fa'ili, tuzannu mabni lil maf'uli. Ba san wanda ya samu ba. Tazunnu sako to tazunnu a ɗauke tazunnu wato wannan rai wanda mai wuka kenan. A tukinu sannan ta tabbatar da ta tabbata an yi fara a aikata bakirar musiba ta da ita dairatu musiba azimatun mai girma, wato musibar da ta kasan, wato duka siru tana kare, wato tana kakkare ibarar wato zahari, wato gadon gadon bayan misalin ɗa tana ƙasar da mutum nan kalla bi ma'ana ara.
كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق.
Allah ya ta hayyar ne bi ma'ana ara. Ku saurara, idan ba da tarakiya yaushe ne suka so wato musamman karewan ibarar zahari, wato ƙasar nan na mai ma'ana ko ta yau na ta kai ta idan ba da tarakiya, idan ba da tarakiya, idan wato rai idan ba da nafsu, idan ta iso ga atarakiya, wato makogoro ko ƙasar makoshi, kamar yadda malam yake idan ba da ƙasar makoshi, wato rai ya kai suna kawo suna komawa, rai ya suna fitowa suna komawa, suna fitowa suna komawa. To nan mutum zai ga abin mamaki. Wakila sai a ce koko aka ma haɗu waɗanda a kusa da shi sai su ce koko wakila sai a ce liman haɗu ga waɗanda ake da shi warraki wane ne ke zuwa shi mai rukiya rukiya da cikin wa ka zuwa shi mai wani magani, ina mai magani zo yi magani koko wakila da zawai ƙara ma haɗu waɗanda ake wani shi suna jinya su ce warrakin wane ne ke zuwa shi mai rukiya yurki da kai mai rukiya lil ba don auraka da shi wane ne? Wa zanna ranar ya tabbata aikana, wato wanda ke man bala da kansu zalika, wanda ya ta isaka shi ga wannan ya tabbata ranar aka rubuta cewa wannan yinin wato ranar rabuwa ce, rabu duniya, rabuwar duniya, wato rabuwa ce da duniya, wato wani sabo sani kauli.
والتفت الساق بالساق.
إلى ربك يومئذ المساق.
Allah ya ce wal tafi saqu bisaqi, asaku ƙauri, wal tafata yato ya liƙe bisaqi da ƙauri, ai ila saƙai ɗayan ƙwaƙwalwa ne guda biyu, to sai haɗe duk kura da wani yadda mutu mutuwa, wato alamomin mutuwa duk mutumin da aka je wurinsa shi na bisa gado aka dubi idanu ne sun ka buɗe, sun buɗe ba su ɗagawa, sun buɗe ba su ɗagawa. Sannan ya kama kawo ne aka sake haka za su koma su kwanta. To wannan mutumin ba zai rayu ba, alamun mutuwa ce, alamun mutuwa ke. To shi ne wannan wai in ya kai wanga wannan lokacin to alamun mutuwa ce. Idan sa kai zuwa kura kai da lokacin mutuwa a yi haka ko shi dabbar da duniya, wato tsananin rabuwa da duniya a ƙarura irin ta mafi sai haɗu bishin da wato tsanani da ikimanin aka fuskantar lahira wanda ƙarshe suka haɗu. To shi ya ma'anar wannan ila rabbika yawma idhin masaku, yaran nan kan almasaku wato makoma madagada yau kan ila rabbika ta tabbata ga Ubangijinka yawma idhin yinin nan. Asauku wato shine gargada. Wa hada wannan ya dullu wato shina faɗi alal amili wato ga mai aiki fi za ta can almana idan balagat al-basr ruku idan da ta kawo ga makoshi nan da aka ce to wannan alama ta nuna su sako ya kuma da za a gargada zuwa ga kotun ubangijinta. Wala sadaka.
فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى.
Allah ya ce shina da shi mutum yana da don wato ba za mu ta bayan ya mutu ba za mu ta da shi ba a mai da halitta ta kamar da suke wato wala sadaka, wato bai sadaka ba al-insanu kenan, wala sallah bai sallah ba, ai la yusaddiq wa la yusaddiq bai da sadaka ba, sadaka ta wajibi kenan, wala yusalli bai sallah ba, wannan wani wajibi aka yi bale mustahabi, bai tsaya ya sallah ba, bai sadaka dukiyar da aka bani ba, walakin sai dai kazzaba ya karyata bil Qur'ani da Qur'ani, wa tawalla ya juya ana imani ga wani imani, kaga babu imani, babu sallah, babu zakka. Zakka ya ce ibada kai ta za a ajiye musu kuɗi, sallah ko ya zai zama kullum shi na dogara ga kaza. Imani ko ya kushe Allah ke summa zahaba ila ahlihi yatamatta, summa zahaba sannan ya tayi ila ahlihi zuwa ga jama'arsa ya tamatta shi na takama, ya tabbata shi na takama fi mai yake ga tiya ta ijaban wato bisa ga ƙaunar babu da mamaki shi na tiya wato wai shi na ma makantar da kansa. Wannan sifa ce ta Abu Jahal, haka alama shi na tiya, shi na tiya, shi na rangadi, shi na tiya na rangadi, shi na tiya na rangadi, shi na cikin ƙasa. To wannan sifa ta da Allah ka bayyana mana saboda shi na daga cikin wanda suka tsaya suka yi jayayya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina Allah ya ce ya tamanna ya tafakkaro fi millatihi ijaban aw laka, to ka sani yau.
أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى.
Aw laka abin nan da kaka ki aula yau wato ya shi an ma iya cikin tare da kai zai yi iltifatu alal ghaiba wal kalmatu kalmar nan to ismu fi'lin aula nan sunan fi'li ne wallahi lamin nan da aka zo shi ko wato littafi ne don bayani na ai wani yaka ma ta karbu abin nan da kaka ki wato ya tabbatar maka ba la kuma shi yadda Shi ya fi cancanta da kai min gare ka ga waninka. Sun ma'aula ka fa'aula, sannan kuma shi ya fi cancanta gare ka abin nan da kake, wato fa'aula kuma shi ya cancanta. Wannan takidi takidi ne na ƙara ƙarfafawa ga azabar da zai gani. Allah ya kiyaye. Allah ya ce ayahsabul insanu.
أيحسب الإنسان أن يترك سدى؟ ألم يك نطفة من مني تمنى؟ ثم كان علقة فخلق فسوى. فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى. أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى؟ بلى.
Wala. Wala saddaqa, bai wala saddaqa. To ana cewa bai sadaka ba, zakka kenan ko wala sadaka bai gaskata da imanin shi ba. Duk ana fasarawa, duk wanda ka ɗauka, duk wanda ka ɗauka ya yi. To sai ne na mutu. Ayahsabul insanu, yanzu shi mutum wato shina zaton wato an yutraka sudan, a bar shi sakaka, wato hannun sakaka, la yuqaddiru ba a kallafa mai bi shari'a shari'o'i, ai jizan la yusabbu la yanzu shi jizan bai zaton zalika wancananka in dai yana da hankali. Alam yaku, Allah ce shi mutumin nan bai zama wai kana ya kasance alam yaku bai zama nutfatan shina maniyi ba, wanda shike yumna da aka zuba shi min maniyi daga wani maniyi bil ya'i da ya'i yumna wata da ta'i jumna ana nan tushabbu da aka zuba shi furrai a cikin mahaifa sun makana da maniyu, sannan maniyi ne ya koma ya zama alaƙatan wato sare jini. Faƙar Allahu min al-insana, Allah ya halicci al-insana mutum minha daga ainihin sare jinin nan ko daga maniyin nan. Wasawa kuma ya daidaita gaban wannan mutumin, adala ya daidaita ala au gabansa wa da ala minhu, kuma Allah madaukakin sarki ya sanya ya daga maniyin nan. Min al-maniyin ladhi sara alaqatan, wato daga maniyin nan da ya koma gudanar jini, ai ya dace randami ya gudanar jini, wato sun mu da sannan ya koma tsoka, ai wato ya dace randami, wato ɗan yanki na nama ya koma haka nan. Sannan Allah ya sanya ya an wato nau'i biyu daga cikinsa, ma'ana mani ɗaya ya taru cikin mahaifa sai ya samu nau'i biyu, ma'ana ya samu namiji da mace. A zakara nau'i na farko, wannan sa da mace nau'i na biyu, ya samu waɗanda nau'i biyu, shidansa warwa karko ya tabbata ne suna haɗuwa biyu da tare da wani lokaci cikin mahaifa ɗaya sai a haɗa biyu, a haɗa biyu namiji da mace, ko a haɗiya biyu mata zalla, ko a haɗiya biyu maza zalla. Tare da wani lokaci wayan wani kullum min huwa ko wani su kuma shi na kaɗaita adal akari ga wani tare da wani lokaci, wani lokaci kuma a yi mace ɗai, wani lokaci a yi namiji ɗai, wani lokaci a cikin maza biyu ɗai, wani lokaci a yi mata biyu ɗai. Duk ba yana samuwa ba. Shi yanzu wanda ya yi haka, shin alaysa zalika fa'alu? Zalika fa'alu wancan nan mai aikatawa da haka ya ashiyayi waɗannan abubuwa, shin alaysa bi qadirin? Ashe bai zan mai iko ba ala ayyukan mauta, wasu ya rayar da matattu bayan mutuwar su. Qala sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sai ya ce subhanaka allahumma bala. Gaskiya tabbatar maka ya Allah, bala ya zama wanda kai haka mai iko ne da shi ya rayar da matattu. Manzo Allah ya kasance kamar da ya zo ga hadisi, manzo Allah ya kasance duk sanda ya karanta wanda sura, idan ya kawo alaysa zalika biqadirin ala ayyul mauti, zai ce subhanaka allahumma bala. Gaskiya tabbatar maka ya Ubangiji, bala haka nan na Allah mai iko ne ga ya rayar da matattu.
Wato Abdullahi ɗan Abbas ya ce duk wanda ya karanta sabbihisma rabbikal a'la, da ka karanta da kai kake kana cikin sallah ko ba kana cikin sallah ba, amma ko ga wasu makiya sai dai sallah kamila. Wannan kusa ba shafi ne ka ce in ka kar sabbihisma rabbikal a'la, sai ka ce subhanaka Allahumma, subhanaka Allahumma, hadura rabbiya, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. Idan ka ce sabbihisma rabbikal a'la, ka ce subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. Idan Abdullahi ɗan Abbas. Haka nan idan mutum ya karanta kuma la uqsimu bi yawmil qiyamati har ya kai zuwa ƙarshen ta, wato sai ce subhanaka Allahumma bala, subhanaka Allahumma bala, kamar yadda muka ce na yanzu. Limami na ko wani limami. Haka ne ya zo ga Abu Huraira. Abu Huraira ce manzo Allah ya ce, qala Rasulullah, manzo Allah ce man qara'a wat-tin wa zaytun, wanda ya karanta wat-tin wa zaytun, tantaha ila akhiriha, ya kai zuwa ƙarshen ta, inda aka ce alaysa Allahu bi ahkamil hakimin, wala ko ce bala, bala, Allah ya zamo wa ana ala zalika min shahid, kuma ni na shaidi zama wa Allah haka. Yace kuma wanda karanta wal mursalati urfa har zuwa ya kai wani ai hadisin ma da hutu ne ba shi ko ya ce wato amanna billah, amanna billah, ko kama qala bima mana fi zalik. Wannan ana son wannan. Bismillahir rahmanir rahim.
سورة الإنسان مكية وهي 31 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا.
Bismillahir rahmanir rahim. Bismillah, mun fara karatu da sunan Ubangiji. Ar-Rahman mai gamammen jin ƙai, Ar-Rahim mai gamammen jin ƙai. Suratul Insani, wata sura, an mata sura, ana ce mata suratul Insani, ma'ana hal ata alal insani. To, shi ne sunanta, ita ce sura ta 76 a cikin Alƙur'ani in haɗa da Fatiha. Makkiyatun, wannan sura Makka ta sauka. Aw madaniyatun, ko kuma a ce Madina ta sauka. Akwai saɓani don cikin ta akwai ayoyin Madina. Shin duka ta sauka Madina ko a'a sashe ta sauka Makka ko sashe ta sauka Madina? Ko a'a duka ta sauka Makka ko duka ta sauka Madina? Shi aka saɓani ga Qur'ani. Wani idan wasu sura aya ga wannan riwaya, wato aya 31 ce. Aya 31 ce. Tana da kalmomi, wato guda, kalmomi guda 204. Kalmominta. Sannan tana da haruffa guda 1054. Tana tashi kamar haka: Hal ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Hal ata alal insani, hal ɗin nan ma'ana qad, qad ata alal insani, hal haqiqa hinun lokaci, min ad-dahr, wato na daga zamani, wato ata alal insani, ya zo ma mutum. Insani ɗin nan ana nufin da shi annabi Adam. 40 sanatan, shekara 40 kenan. Waɗannan lokutan da ya zauna shekara 40, lam yakun fihi, a cikin waɗannan lokutan, lam yakun bai zan shay'an wani abu ba, mazkuran abin ambato. Kana fihi, ya zama a cikin waɗannan lokuta musawwaran kawai, abin suratawa min ɗinin daga laka. La, wato an suranta shi da laka kawai.
Amma wato ba ambace shi ba. An lura ko abin da aka yi nan, wato bil insan da mutum, wato aljinsu, jinsin mutum. Wannan ne abin da aka yi da hin ɗin nan, muddatul hamli, wato lokacin ciki duk yana ɗaukuwa. Annabi Adam alaihi salatu wassalam, wato sanda Allah ya ga damar shi halicce shi, ya ce ma mala'iku: "Inni ja'ilun fil ardi khalifa." To wannan lokacin da lokacin halitta yayi, bayan Allah ya magana da mala'iku sai aka ƙyale su don sun yi ta ganawa. Wani an ce koko ya aka yi faɗi abu, mala'iku sun karɓa ba ganawa, amma akwai abin da aka wani kowa da yi tunani cikin zuciyarsa. Sai Allah ce musu: "Inni ja'ilun fil ardi khalifa." Hakika ni zan sai khalifa ta a cikin ƙasa. To wannan lokacin sai ko wanda su yi masu zuci, to Allah ne bai halitta wani abin halitta wanda mai sani gare mu a alamun, saboda mu an mala'ikatul muqarrabi ga annabi shugaban mu, don haka Allah ba zai halitta wani abin halitta a alamun minna ba. To wannan magana suka yi, sai da mu Allah ya san abin da ya koye da abin da ya koye koye, duk Allah ya sani, sai gane su. Sai Allah ya ga dama sai kira wanda daga cikin mala'iku, ya kira Jibrilu, ya ce: "Ina so ka je ka ɗebo min ƙasa, wannan ƙasar wanda za a kwaɓa ta in gina ta, ya halittu wani abin halitta wanda daga cikin zuriyarsa za a samu yin da'a, daga cikin za a samu saba ne." Sai Jibril ya tafi ya ɗauke ƙasa, don Allah ce ɗauko kowane gefe na ƙasa, kowace ne ƙasa, wato haɗa ta, a ɗauko mai baki, a ɗauko mai fari, a ɗauko mai ja, a ɗauko ori ori, a ɗauko algasa, akwai a ɗauko mai wari, akwai a ɗauko mai zafi, akwai a ɗauko mai maiko, ga sauran da kowace ne ƙasa, a ɗauko mai tauri, kowane nau'in ƙasa da a haɗe da ɗebo, saboda abin da za a halitta ɗabi'a abin da zai ta cikin ta zama haka. To sai Jibril ya tafi, sai ya ɗau ƙasa da zuwa, sai ya faɗa wa ƙasa da Allah ya ce, ta ce a'a, ta ce: "Na gama ka da Allah da ya ɗauko ka, kada ka ɗibe ta a je a cikin abin da halitta wanda bai saba ma Allah." Sai Jibril ya kasa, sai ya koma za ta yi tambayi shi: "Jibril, ya?" Ya ce: "Ubangiji ta gama ni da kai, ni ko ba ya gama da Allah in yi abu ka da abin ta ce." Sai ce: "To daga nan can ina Mika'ilu?" Ya ce ga. Sai ce: "Zo ka ɗebo min ƙasa, ko wani launi ya ka ɗebo, ka jinko min, ka ɗebo ka jinkinta ya ka kowane launi na ƙasa ka kawo min, don ka halicci wani abin halitta wanda ka cikin zuri'a su za a samu wani da'a, za a samu saba." Shi ma Mika'ilu ya zo sai ta yi haka, shi ma ya kasa ɗibarta, saboda su waɗannan muƙarrabun na sun san Allah, suna mamaki a kan mutum da Allah ke yawa. Saboda sai ya dawo, sai shi ma ya mayar da abin kamar Jibril da mai ba. Sai aka ce: "Na mala'ika Azra'ilu?" Ya ce: "Ga ne." Ce: "Zo ka ɗau min kaza, ka jinko min ita ta kowane gehe naka, don ya halicci wani abin halitta wanda da cikin zuri'a su za a samu yin da'a, za a samu saba." Sai ce da mai gari shi kan da zuwa. Masu riwaya suka ce, kamar Imam Ibn cikin littafin Sawi, ya ce abin da ya zo shi da zuwa shure ta dai ya kwaci ƙwace shure ta, tana ya faɗa mata da buɗe baki, sai shure ta ta bangon gabas ta birɗa, ta haɗe ta bangon kudu da ta bangon arewa, ta birɗa ta juya, saboda shure ne mata sai ya jinko kawai ya kawai kawo. Wani kawai aka ce ko da yadda yi abin da ya faru da zuwa ne, sai ya ci gaba da zikirin Allah, ya ci gaba da zikiri: la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sai dai zikirin ya gama kaza, sai dai ta kama zikiri, ta kama zikiri, ta kama zikiri, tana cikin zikiri, tana zikiri, tana zikiri, tana ba da, sai ya jinko ta ba su so ko sai ya ɗauko ya kawo ya kawo. Sai da ya kawo ana ta mishi ka kai ne, Ya wani shi wata magana ya ce to kai ka dace da ɗiba abin da za a halitta. To shi ne fa sai aka ɗebo ruwa, ko wanda ne na ruwa, ko wani nau'i na ruwa aka ɗebo aka kwaɓa wannan ƙasa. Da aka kawo ta aka gina ta, aka mata sura irin ta Muhammadu don ta tsaya sallallahu alaihi wasallam. Aka mata sura irin jikin Muhammadu don ta tsaya. Sai aka yi wannan sura, sai aka bi ta hanyar da mala'iku ka bi. Mala'iku wanda ta ƙasa kula hanyar suka sura ta aka bi kuma ke hanyar su. Kullum sun ka biyo, to tana ƙasa ɗanya, laka ɗanya, har ya bushe, har ya ƙone ƙone, a wani an ƙone, an toye tako. To ana biyowa ya taba akwai doshi tana laka, har ta ta bushe ya taba za a ji ƙari, har ta ta koma ta bushe, ta ƙone ta yi kauko, ya an zo an buga ana da turtutur. An ce waɗannan suwa salatu a bari kenan. Suwa waɗannan filin ɗin nan shekara 40 sau uku kenan. Launi na farko tana laka, launi na biyu an gina ta, ta fito daga yunƙu ta fito daga yunƙu, an gina ta, amma kuma ba ƙona ta ba, ta zama tana ta koma kamar kasko. Launi na uku ta koma kamar kasko. To waɗannan su ne shekara 40 40 sau uku, shekara 120 kenan. Dinin ruwa da lan yakun shay'an, shekara 120 bai zo, bai da hali, ba halicce shi ba, ba ya komai ba, shi na nan ce hanyar da mala'iku ka kamin a hura mai. To a wannan lokacin ne dama shi ɗan Azamilu shi ne jagoran mala'iku zuwa wurin Allah. In suka zo suka gane shi, ya ce musu kai wanda abuwai ko ya matsayin ku da shi. Lokaci abin da a matsayin ku da shi, abin da Allah ya gode ku yi. Ya ce to ni na so in faɗa muku ko ga abu ne ban dai so ne. Ban dai so ne, akwai haka da kusaye sai shi shiga cikin baki, shi ta dubura, shi shiga ta hanyar cibi, kusuwa ka da ne, shi shiga cikin ciki, shi ta cikin kusuwa idanu, kusuwa ka ba gane ba, shi ta shi akwai kusa ya ka. Don haka ni in gaya muku maso ne. In an ka wanda da shi da halaka shi, in an ce in bi shi ban bi shi. Suka ce to su ba su da magana, ba su da magana da shi sai abin da Allah ya ce. To kaga tun wannan lokacin iya ta shiga tsakanin da shi da na so da ne. To wannan shekara 120 cikin shekaru na ayyamu ba irin namu ba. Shekaru na ayyamu ba. To wannan lokacin da lokaci ya yi aka hura mai sai aka ɗauko annurin Annabi Muhammad aka tusa cikinsa. Aka bar shi nan wurin nan. Aka ta ya tashi kamar ɗalibin kwana. Sai dai ga ya zaune cikakka halitta ta kammala. Cikakka halitta ta kammala. Sai Allah ya haɗa shi da mala'iku, sai kira shi, ya kira mala'iku, ce to ina suke? Wannan ya ce ni ja'ilun fil ardi khalifa. Waɗanda suka ɗore maganganu a tajar biya mai wasu da fi ke ba ga wanda yau sun ba wannan da kusa da wannan surat. Haka inni a'lamu ma la ta'lamu. Ina suke? Sai suka taru. Sai Allah ya halicci duk anwa'ul musamman ya gaba ɗaya. Komi Allah ya halitta, sai da aka tara da kamar da Adam a gwada musu matsayi yayi. Sai Allah ya ce ma mala'iku to waɗanda sunayen abubuwan da an yi wuce a ma ya haula in kuntum sadiqin fi qawlikum da kafin da take nan sun san Allah ya sani. Batun zuciya suka yi ko kuma ganawa tsakanin sun san Allah ya sani. To a magana ce da kuka yi to kuwa ku gaya musu sunayen waɗanda. Kowa ya ji wani. Kowa ya ji wani. Kowa ya ji wani. Suka ce Allah la ilma lana ya Allah ba mu da sani ga wannan abin. Ba ka sanar da mu shi ba. Innaka anta al-alimul ba mu da ilimi ga wannan yaron. Allah ce ya Adam an ga mutan mai ga ya musu sunayen su. Sai Annabi Adam ya ci gaba da wani sunayen su. Wannan teburi ne ana ajiyewa, ana aza shi a alal littafai a yi karatu. Wannan abin magana ne ana sa shi a yi magana. Wannan littafi na ana buɗe shi a yi karatu. Wannan Kuwa girma girma ga malami. Sannan na asalin inda malami ya samu girma. Don haka girmama malamai. Waɗanda duk suka girmama Annabi Adam sun samu matsayi, amma wanda ya wulaƙanta shi ya lalace. Wanda ya wulaƙanta shi ya lalace. Sai gaba ɗaya suka je suka ba suka shirya. Malamai suna kowai, wasu suna cewa in ina yi, wasu suna kaza su je ka je da sun gani. Adamu sun ba su ya ko Allah. Ai ana cewa na yi umurni ne. Dama abin da aka hana, abin da aka, amma ai Allah ce ka yi, ka yi, Allah kawa. Saboda Allah na su kawa. Su je da sai suka yi, suka faɗi, suka yi sujada, suka girmama annabi Adam. To daga wannan lokacin sai aka kai shi aka ajiye, aka sanya mai kwana. Bayan ya suna cikin kwana, sai aka ɗiga a wanda ta sarkar kamu, sai aka halicci matarsa Hawwa'u, aka ajiye ta kusa gari, amma cikin bacci sai aka sa ya irin wankin nan da wanda aka rahi ka yi, sai ka ga awa ga tare da mace kuna saduwa. Shi na cikin barci sai ya karan ko da ya farka ya da wasu ɗaya ga mace ko gari shi kama ta sai shi so da lafiya ta, kada ka taɓa ta sai ka biya sadaki. Ya ce me ya sadakin da aka ce salatin Annabi Muhammad. Salatin nan ta Allah. Salatin Annabi Muhammad. Shi a sadakin da za ka sai ma ɗaya salatin Annabi 10, Jibrilu da Mika'ilu da Asarafilu da wasu mala'iku su ne takwas ne. Suka je suka yi shaida, aka ɗaura mai aure da ita. Nan da aka je aka ɗauko buraka a cikin gidan aljanna. Aka aza su kowane su, aka ɗan su gidan aljanna. Wanda ya ce mai da a shi na cikin aljanna. Ina sai na mai su. Dama ya yi rashin sa'a. Dama an gina ƙasa. Cikin ƙasa duk duniya a halitta duniya. Amma an sa wasu halitta su rage ta waɗannan halittar sun kai ɓarna. Sai aka turo shi shedan. Wannan lokaci yana da matsayin wurin Allah, aka turo shi wannan duniya. To lokacin yana jagorancin mala'iku sama, yana jagorancin ƙasa. To ka ji abin da ya sa ya girman kai. Ya ga ya ga Annabi Adam. Allah ya ce a faɗa shi ka baki ana khairun minhu khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Wai Allah shi ka faɗa. Ni ba zan yi masa da wani na yi. Don ka halice daga mai lauka, shi ko ka halice ni daga laka irin wanda da mai wani ma. Wai Allah shi ka abin nan, da Allah ce mai in kushi ida ida na kore na kore. Shi a sanar da lalacewa. Saboda haka Annabi Adam aka ɗauke shi, koran da aka yi mai an nisanta shi, an ashe wa mulki na ƙasa aka ba shi. Amma dai shi na nan, amma an ya fito daga gabaci. Shi na nan ba kore wani ba, amma dai an aje mai mukamai. To wannan mukamai da aka shi bai ji ciwo ce to shi ko na ɗai wanda Annabi Adam ɗin ga sai ya abin daga da aka yi. To shi asalin muka dawo ƙasa, dawo na aljanna. Amma dai mun gode ma Allah da a taho da a ce Annabi Muhammad kai za a yi wa duniya mu wadatu. Bale irin waɗannan iyali da aka yi a ɗayan Annabi Adam, an gode ma Allah. To wannan shi a ma'anar yin da nan, mai da waɗannan 40 40 so uku. To suna waɗannan 40 40 so uku aka halicci, sannan Annabi Adam suna cikin ku, sannan wato suna kasko, sannan bayan shekara 40 kuma aka haura masa rai, shekara 120 kenan. Shi akilu daga Allah ya fara bayani. To sannan Allah ya ba shi wannan mukamai, ka abin da ya gudana tsakanin da shi ya gudana, har muka dawo nan ƙasa tare da shi. Lam yakun shay'an mazkuran. Inna khalaqna al-insana. Allah ya ce hakika mu muka halicci mutum, amma ana nufin jinsin mutum. Min nutfatin, daga mani, amshajin, abin garwayawa, a talata abin garwaya, ai wanda aka garwayo min ma'in rajuli, daga ruwan namiji, wa ma'il mar'ati, wato da ruwan mace. A mutar ɗaya abin garwaya biyu, a mutar ɗaya abin garwaya biyu. Allah ya ce mun halice shi. In na karɓar misali min Lakari Allah ce kuma wato muka jarabe shi na kasa biruhu, muka jarabe shi sai ta kari da kalle-kalle wato wata jumla musalifatun, wato sabon jumla ne an koko halin hali ne muƙaddar da bai kaddarta ai wato muridina muna masu ne ibtila au jarabasa fina ta'ahulihi, wato lokacin cikin zarfa. To kaga dai Adam lokacin da ya kai har an ga auren da shi ga mata ta aka kai aka za cikin gidan aljanna, tun daga wannan lokaci aka fara tallafa mai wani abu, an kawo ka gidan hutawa za ka dawo a ciki da duk abin da ya zo ƙarƙashin ka, amma dai abin da aka ɗora ba ka ce ka kaga ana wani ga abu komi, amma an taimake ma kaga wani ne ya ba shi ba. To shi da aka ce gashi ci wannan icen da ya ci mun ga ƙasa. Wani bawan Allah ya ce da shi da biya ce yi da dai haka na samu da biya ce yi. Eh, wanda Allah ce muka mai da shi bisa wani zalika wa sami'an mai ji basiran mai gani. Allah ya ce inna hadaina sabila.
إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا. إنا أعتدنا للكافرين سلاسلا وأغلالا وسعيرا.
Allah ya ce inna hadaina sabila. Allah ya ce inna haqiqahu hadaina mun shirya ma dan adam, mun shirya ma mutum as-sabila, wato tarki hanya, wato bayyana da ɗariƙar wuta, mun bayyana masa hanyar shari'a. Alura bi ba sai musu da aiko masa manzanni, in ma shakiran, in ma kai zama mai godiya, wato shi an mumina mumini, shi zan mumini shi an mai godiya ga wata ni'ima da muka yi mishi, ba shi muka halicce shi, bayan mu halicce ban bar shi ne ba da ribarar kansa muka aiko masa manzanni su gwada mai mu. Ai ya kamata ka ƙari godiya. Wai ma wannan shi kuma ga mumini, wato ai mumini kenan, mumini shi mai godiya. Wai ma kafuran ko idan wato mai yawan kafirci, shi gatul babaga ma kada da kafiri ko wato halani hali biyu na shakirun wa kafuran ɗin nan min al-maf'uli, wato daga maf'uli ai bayyana lahu min hali shukurihi aw kurihi, wato mun bayyana lahu gare shi fi hali shukurihi cikin halin godiyarsa aw kurihi ko halin kafircinsa. Wato wannan hali ne wato an kaddara shi abin kaddartawa. Wa in ma da aka zo da shi in ma shakiran wa in ma kafuran, wato zai tafsiri a wani don rabin halaye kaga kada ce ba halin shukuri wa halin kuri. Inna atanna, inna haqiqatu Allah ya ce atanna, wato mun tattara ayyana mun tattara, wato lil kafirin kafirin mun tattari salasilan, wato maruwa yasabuna biha da aka jan su, wato sarƙoƙi yasabuna da aka sanya biha da su fin nara cikin wuta, wa aka lara da kukumma, wato biya na ke waɗanda aka sanyawa a cikin wuraren su tushaddu da aka ainihin ɗaurawa da aka ɗaura a salasula a salasul sarƙoƙi fiya a cikin su, su ma aka tare su wasa irin bayan haka ba an ƙyale shi ba, wato ba wani shi shiga wuta kanan wasa irin kuma da wuta na da wuta, wato musa'ar da abin hurawa an muhayyaja da abin hurawa, yu'adhibuna yu'adhibuna yu'adhabuna da ya kai musu azaba biya da ita. Inji Allah, wato ba ya ƙyale kafiri ranar kiyama a ce wai shi shiga wutar da daɗi, a'a sai an kama shi ai mai kariyar gwando, bayan ya yi haka kuma a sa mai maruruwa da ƙafafu, a sa mai ƙafafu da hannu, sannan a sa sarƙa a haɗo kan gabanin nan, a rataye ta can gabanin na ƙafa da na hannuwa na baya, a ɗaure shi a mai kuma gado a ɗauka haka sai a jera juna saboda walaƙantawa. Wai shi na aka wani misali
Bisa haka nan ya kawo dabino da yawa ga nan shi a raba ababen Allah shi ta yi murna wani yaro, Allah ya sa albarka, shi kuma Allah ya ƙara wani abin tukado. Ga dabino na an kawo. Malam Musa, Allah ya rasuwa, Allah ya sa albarka. Mai tambaya shi kuma ya ce, "Assalamu alaikum malam, da fatar an sha ruwa lafiya. Malam, ina azumi sai sha'awa ta kama ni, sai na yi istimina'i, sai na yi istimina'i, na yi mani ya azumi?"
Yace shawa ta kama shi
Sha'awa ta kama shi ya yi istimina'i.
Istimna'i kamar ya ja mani ko a'a shawa ta kama shi mani ya fito mai?
Wajen rubuta ne ya yi istimina'i.
In dai tunani na yi na shawa mani ya fito mai, ragon abu da shi, amma in istimna'i ya yi kamar saduwa na, sai ya ranko da kafara.
Ya rubuta ya ce istimina'i.
Don abin kashi biyu.
Ya ce azumi shi kawai.
Ga nan dai an faɗa mai don akwai matsala.
To mai tambaya ka ji, in dai istimina'i kai ka jawo abin ka. Allah ya sa sai masu roƙon addu'o'i aka masu karanta ba da masu saurari kowa na buƙatar addu'a.
Wannan abin haihuwa da aka yi wa ɗan uwanmu har ya kawo goro, ya ce a yi mai addu'a, Allah shi mishi albarka, Allah shi wa wannan ɗa albarka, wannan ɗa Allah ya sa zan jagora ga addinin musulunci yadda aka rene shi cikin wannan rahama, Allah ya sa zan mai rahama ga uwaye ne da sauran musulmai. Allah muna roƙonka. Muhammad Sharif, a'a, ba dai gida ga shi Muhammad kuma ga shi Sharif. To girma ta da girma ke to Allah ya mu.
Amin.
Muhammad Sharifu, Allah shi ɗaukaka shi.
Amin.
Allah shi ba shi albarka mai sunan nan.
Amin.
Masu suna nan za a fama manzon Allah Allah ya ba shi albarkar sunan Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu
Allah ya ba shi albarkar sharifai.
Amin.
Jikokin Annabi Muhammad. Mutanen gidan Ali da Abi Talib.
Amin.
Allah muna roƙonka da ka tara mu nan ga Allah ka tara mu nan nan haka.
Amin.
Allah ka gwada mana mu wato nan barka.
Amin.
Kuma ya da malaman mu suka azaba ga wannan tawarki, Allah ka saka mu da alheri.
Amin.
Allah ka saka mu da alheri. Allah ka biya mu.
Amin.
Allah ka musu rahama.
Amin.
Allah ka jin kanka da rahamarka.
Amin.
Wanda aka rayuwa kuma Allah muna roƙonka, Allah ka sa su da imani.
Amin.
Kuma ka saka mu da alheri.
Amin.
Allah muna roƙonka wannan wata mai alfarma mun shigo ƙarshe, Allah muna da bukatu zuwa gare ka. Allah don alfarma waɗannan kwanaki tara na ƙarshe, Ubangiji Allah duk alherin da aka samu cikin wata Allah ka ba mu. Allah ka yafe mana zunubanmu, Allah ka kyauta mu ga wuta, Allah ka ga yau mu. Allah muna roƙonka wannan ƙasa ta mu, Allah ka ba mu zama lafiya.
Amin.
Zunuban da a cikin ƙasar ka tamu da musulmu, Allah ka yi mana maganin su, Allah ka kuɗe mana su.
Amin.
Wannan shugabanni da ka ba mu, Allah ka ba mu zama lafiya.
Amin.
Mutanen kirki cikin su Allah ka taimake su.
Amin.
Wanda ba su kirki Allah ka shirye su.
Amin.
Allah ka shirye su. Allah ka shirye mana su. Allah ka tawarki madaidaici.
Amin.
Allah ka roƙonka amanonin da ka Allah musu.
Amin.
Allah ka musu arzikin sauke su.
Amin.
Allah ka musu arzikin sauke su. Allah ka tsare su, ka biya bukatu, ka biya nasu.
Amin.
Allah ka ba mu zama lafiya, ka ba mu zama lafiya.
Amin.
Ka ba mu kwanciyar hankali, ka ba su kwanciyar hankali don alfarman manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah muna roƙonka musamman wannan jiha tamu. Allah ka ba mu zama lafiya ciki.
Amin.
Dole musulmi da a cikin Allah ka dora magani su.
Amin.
Allah ka taimaki musulunci.
Amin.
Allah ka taimaki musulunci.
Amin.
Allah ka taimaki musulmi.
Amin.
Allah ka taimaki musulmi.
Amin.
Kare kafirci. Allah ka kare kafirci.
Amin.
Kare kafirai.
Amin.
Kare kafirai don albarkar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Amin. Fitintun da a cikin wannan jiha tamu.
Amin.
Musulmi da wace wace Allah duk ka mana magani.
Amin.
Allah ka ɗaukake mana su duk Najeriya.
Amin.
Alfarman manzon Allah. Allah ka ba mu Allah ka ba mu shugabannin mutanen kirki.
Amin. Amin.
Allah muna roƙonka ka ba mu arziki cikin ƙasar mu.
Amin.
Allah ka ba mu mutanen kirki, shugabannin mutanen kirki.
Amin.
Arzikin da za su yi raba shi.
Amin.
Kowa da ake samu za a kuma manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Roƙonka waɗanda ka zo ka haɗa mu faɗa da abokan wannan ƙasa.
Amin.
Ubangiji Allah ka san su, Allah ka mura magani.
Amin.
Allah ka mura maganin su.
Amin.
Su so su kawo mana yaƙi cikin ƙasa. Allah ka mura maganin su.
Amin.
Masu so su karya arewa su lalata ta su lalata ta. Allah muna roƙonka duk inda suke Allah ka san su, Allah ka san mura gare su.
Amin.
Allah ka yi mura maganin su.
Amin.
Ka kauto mana su.
Amin.
Karya su. Allah ka lankwashe su.
Amin.
Ka lalata lamarin su.
Amin.
Manzon Allah Da kirki. Allah ka kawo da jagororin kirki. Amin. Manzon Allah. Ilimin addini. Amin. Allah ka ba su. Allah ka ba su. Allah ka ba su. Allah ka cika kwakwalwarsu da hikima. Amin. Manzon Allah Allah ka cika ta da ilimi.
sallallahu alaihi wasallam.
Allah ka cika ta da ilhama. Amin. Babban manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ƴaƴan mu da sauran almajiran mu. Masu karatu addini. Musamman masu hadda alƙur'ani. Allah ka buɗa musu. Allah ka buɗa musu. Allah ka buɗa musu. Amin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, muna roƙonka shugabanninmu waɗanda suka taimake mu ga wannan aiki na alheri. Ubangiji Allah ka taimake su. Allah ka taimake su. Allah ka biya bukatunsu. Allah ka biya namu. Allah ka biya bukatunsu. Allah ka biya namu. Allah, duk abin da al'ummar su Allah ka cika musu. Duk abin da suka ji tsoro cikin al'amuransu, duniyar su da lahirar su, Allah ka kare su. Abin da suka duniyar su da lahirar Allah ka ba su. Allah, duk inda suka fuskanta cikin al'amuran su, Allah ka shiga ciki. Allah ka musu kariya. Allah ka musu kariya. Allah ka ba su kariyarka. Allah ka ba su kariyarka. Abin da suka zo da rai Allah ka ba su. Abin da suka zo da Allah ka ba mu. Shugaba namu da muke tare da shi, Ubangiji Allah ka biya bukatun su. Allah ka biya bukatun su zahiran wa batina. Allah ka tsaye da tsaronka. Allah ka mai hijabi. Allah ka cika jin tsoro. Allah ka mai shamaki ga duk abin da ka jin tsoro. Allah ka mai shamaki ga duk abin da ka jin tsoro. Allah ka mai kariya da kariyarka. Allah ka huda mai. Allah ka biya bukatunsa. Allah ka tsare shi. Allah ka tsare mishi iyalinsa. Allah ka tsare masa dukiyarsa. Allah ka tsare mishi mutuncinsa. Allah ka tsare mishi matsayinsa. Ubangiji Allah, masu bi ne da sharri zahiran wa batinan, Allah duk inda su samu. Allah ka yi maganin. Allah ya barka da su. Allah ba shi yawa. Allah ka saka da fita. Barkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, muna roƙonka yan uwan da ba su da lafiya, musamman makwabcin mu Alhaji Tukur wanda ke cikin ce mata wurin gana. Allah dukkan su ba su lafiya. Allah ka ba su lafiya. Allah ka ba su lafiya. Ka ta lafiya, ka ƙara mana lafiya. Don alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, muna roƙonka don alfarman manzon Allah, wannan ƙasa ta mu. Allah, muna roƙon cikin da kai mu cikin muke ba mu roƙon ma sai ita. Allah ka ba mu kwanciyar hankali da zama lafiya. Allah ka ba mu kwanciyar hankali da zama lafiya. Allah, duk abubuwan da ke nuna muka jin labari ana ba mu tsoro da su, za a yi yaƙi, za a yi kaza. Allah, muna roƙon ka duka, Allah ka mai su gina. Allah ka ba mu zama lafiya. Allah ka kunya ka makiya. Allah, ba so Najeriya ta rarraba. Domin suka so kawo yaƙi Najeriya, Allah duk inda suke Allah ka sani, Allah ka kunya ta. Allah ka kunya ta. Allah ka kunya ta. Allah ka manzo Allah Ya Allah, muna roƙonka ka ba ka biya bukatun mu zahira wa batina.
sallallahu alaihi wasallam.
Ka biya bukatun masoyan mu. Ka biya bukatun ƴan uwan mu. Amin. Ka masu roƙon mu addu'a duk inda suke, Allah ka biya bukatun mu da nasu. Bukatun mu da mu da su Allah ka biya mu da su duka. Na alheri ka biya mu da gaba ɗaya. Sharri kuma Allah ka juya su. Duk alheri ka biya mana. Don albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don albarkar Alƙur'ani. Don albarkar wanda suka da Alƙur'ani. Don albarkar wanda suka da Alƙur'ani. Amin. Girman Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmi Allah. Salatan da'imatan bi dawami mulki Allah. Wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun ala al-mursalin. Walhamdulillah.
الحمد لله رب العالمين.
اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ونبيك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Allah, muna roƙon wannan malami namu, Allah ya ƙara taimakonsa, Allah ya ƙara ɗaukaka shi. Allah, muna roƙonka, Allah ka sa ma yaransa albarka. Allah sa a samu cikin yaransa wasu da su ɗauka. Allah, muna roƙonka, yadda ta shirin yi zuwa umra, Allah ka sa ta cikin alhairi, shi ibadu karɓaɓɓu, shi addu'o'i karɓaɓɓu, shi dawo lafiya cikin alhairi, shi gida ne tare da cikin alhairi. Albarkacin Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah, muna roƙonka, dukan bukatun mu ka san su, Allah ka biya mana bukatun. Allah sa muna cikin waɗanda suka dace a cikin wannan wata mai albarka. Kuma Allah ka yi mana arzikin zuwa lahira lafiya cikin aminci. Haɗa mu da manzon Allah sallallahu Garin